Yanda Allah ya gaya ma annabi a wancan ayar yake cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifan ba, sanda kai jifa Allah ne yayi. To haka su ma Iran ba su ne suke yi ba. Ba su ne suke yi ba, ai Allah ne ke yi. Kuma duk wanda ya san me ake kira yaƙi, wallahi ya san suwaye ragwaye a wannan yaƙin. Da Isra'ila da Amerika su ne ragwaye. Jirgin da Amerika ta yi amfani da shi ta harba waɗannan makaman da ce ta harba a wannan nukiliya din na ƙarya, ba ta fasa komi ba, samu nasarar komi ba. Amma kuma abin sai ya zamanto alheri ga Iran, saboda suna cewa sun kai harin, sai Iran ta ce ta datsa wannan mujiki Hormuz. Kaga me yasa ta datse? Saboda sun kai mata hari wurin nukiliya ɗinta. Kaga tana dalili, ita komai Iran za ta yi da dalili za ta yi. Isra'ila ba ta harbo makami tun daga Isra'ila, sai dai ta harbo daga jiragen ruwanta da suke gabar Bahar Maliya. Amma Iran za su harba makamansu guda ɗaya sai ya tsallake leya-leya na security wurin guda biyar. In suka harba daga Iran, zai wuce ta saman tekun Fasha, zai zo ya wuce ta saman Bahar Maliya, wanda duk waɗannan akwai jiragen yaƙi na Amerika za su harbo kamar 1% ko 10%. In ya zo zai tsallaka Jordan, za a harbo kamar 10%. In ya shiga Isra'ila, za a harbo kamar 10%. Duk wannan ɓannar da suka yi, in sun harba makami kamar 100, 60 zuwa 70 ne ke kaiwa su yi ɓanna. Kaga su ko in sun harbo ba da ke tara nasu, Iran ɗin ce ke tara nata da kanta. Amma kuma gashi dai suna samun nasara a kai, kuma insha Allah wannan nasarar ta ci gaba kenan in Allah ya so yarda. Yawa, in Allah ya so yarda, makaman da babu su fara amfani da shi ba yanzu shine za su yi amfani da shi. Akwai wannan abirul qarat suke kiran shi, wato transcontinental, wani makami ne wanda shi yana iya tsallakawa, ka harbo shi daga Turai ya tsallake Afirka ya fada Asiya. To suka fara amfani da wannan kuma sai da Allah yi shikenan. Allah ya sauƙaƙe mana da wannan zaluncin da ake yi. Wallahi gwamma duk abin ma da za su yi su janyo ƙarshen zaluncin duniya ya zo ƙarshe, gwamma a yi. Wani imani muke da shi? Ana kashe 'yan Gaza kullum, ana kashe ƙananan yara, mata, tsofaffi. To saboda Allah, da a ci gaba da yin wannan da a gwabza ɗin fa, a gwamma a gwabza. Yau kuma dama ba a ce wai Iran ba za a yi mata ɓanna ba, a'a, dole dama za a yi. Ai Bahaushe yana cewa menene, yau ba ka bari ka kwashe daidai. Dole ai Iran ta san dama za a yi mata ɓanna, amma in Allah ya da ɓannar da za a yi ba za ta zamanto ne illa akan zama a wannan yanayin da ake ciki ba. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara ba su nasara akan waɗannan azalumai insha Allah. Kuma kaga duk makaman da suke harba abu tsofaffi ne. Sun ce duk makaman da suke harba yanzu makaman da suka kera shekara 17 zuwa baya ne. Dama suna so ma su ba wasu ƙasashe taimako ko su siyar musu. Saboda haka su yanzu suna ma rage yawan makaman da suka tara ne. To saboda haka su sun ce yanzu ƙoƙarin ma da suke, nan gaba kaɗan za su shiga Isra'ilan ta ƙasa, su mamaye Isra'ilan gaba ɗaya. Ba shi kenan ba? Kwarai da gaske kuma suna da shi. Ah, me Allah ya faɗa? Likulli ummatin ajal. Ai kowane mai mulki, kowace al'umma, kowace jam'iyya, kowace masarauta akwai iyakar ta yi. Dole sai an tada iyaka. Don Allah da iyakar Isra'ila ne ta zo in Allah ya so yarda. Allah ya datar da mu. Allah ya ce lan tanfa'ukum arhamukum, ko haka ne? Zumuncin ku ba zai amfane ku ba, wala auladukum, haka nan ƴaƴanku da kuka haifa suka ƙi bin tafarkin da kuka bi ba za su amfane ku ba. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, ran tashi alqiyama Allah zai raba tsakaninku da tsakaninsu. Wallahu, haƙiƙa shi Allah basir. Neman adalci wa kanku, akan haka za ku gane haka. Yanzu ba ana maganan Iran din ba ne? To yanzu wallahi duk wanda ke tunanin wai shugaban ƙasar Rasha Putin wani ko na China ko wane ne ya taimaki Iran, duk wannan asagafirullah, ba za a ce ba san taimakon su ba. Amma ko Putin ya taimaki Iran, ko shugaban ƙasar China ya taimaki Iran, ko shugaban ƙasar South Korea ya taimaki North Korea ya taimaki Iran, ko kasa taimake su, Iran za su yi nasara in Allah ya so yarda. Saboda ai su sun dogara da Allah ne. An zalunce su, an zalunce su, sun daure, sun daure, sun daure. To man ya tawakkal ala Allah ko hasbu, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi ya kare shi. Kuma Allah ya taimaki Iran din, aka yi ta jan maganar da tsawo, suka yi tanadin makamai, suna da makamai a shirye. Wannan makaman, kaga akwai wani makami da suke kira Sijil, shi ba su ma fara amfani da shi ba. Wannan Sijil din sun ce suna da kai ya kai miliyan 11 wanda za su iya harba. Shi ba su ma fara amfani da shi ba kwata-kwata. A wanda suka amfani da shi Fattah, Suna amfani, suna harba rocket 200 na Fattah kullum, su kuma suna kera sababbi 450 kullum. Kaga suna mayar da wanda suka harba da ƙarin wani da kwatan wanda suka harba. Ba sun daina kera ba ne, suna yin wasu, suna ƙara yin wasu. Suna da wannan Ababil, shi ba su fara harba shi ba, shi ma yana nan suna kera shi, suna da kai da yawa. Wannan wurin da suka ce za su datse Modiq Hormuz, mutane sun ɗauka wai kaman za su datse ne. Ai sun riga sun datse tun shekaran jiya da daddare da Amerika ta kai musu wannan hari a wannan da na Isfahan da wannan na ya sunan ɗaya gurin nan, wuraren nan guda uku inda suka kai musu, suka ce sun jefa musu makamai. Ai ƙaryar banza ne, ba abin da suka yi. Da Amerika ta samu nasara ta ɓata uranium ɗin da take magana ko ta ɓata nukiliyan da take magana, da mafi yawancin mutanen Iran da suna cikin rashin lafiya, da yanayin ya gurbata. Kuma su sun ɗauka wai su mutanen Iran wawaye ne kawai, ana ta negotiating. Kun san mun san kun turo mutanen IAEA, International Atomic Energy Agency, mun san kun turo su, 'yan leƙen asirin ku ne, ana sulhu, sun san inda abin nan mu suke, sai mu basu a nan. Ai tuni Iran ta riga ta gama, ta caccanza musu gurare daban-daban inda ba za su ma sani ba. A ƙarƙashin ƙasa suke, sai a yi mil 1 a ƙarƙashin ƙasa, sannan a yi kwana, a yi tafiya, a ƙara nutsa, sai a yi wurin da za a ji. Kuma suna da shi ba iyaka a ƙasa, Allah kaɗai san iyakacin shi. Duk makamansu sun caccanza musu guri, duk makamansu sun caccanza musu guri. Daga nan an mai da sunan, daga nan an mai da suna. Akwai inda ma kai zaka ɗauka gidan biredi ne, amma wurin makamai ne. Su a shirye suke, kuma Allah zai taimake su. Wannan Modiq Hormuz ɗin yanzu da suka datse, a man da yake fita kullum ta gurin, kullum ganga miliyan 17 ke wucewa ta gurin. Yanzu datse da suka yi, ba ma wai su Turawan ba, har 'yan koransu asara da za su yi kullum ba kaɗan ba ne. Ganga fa miliyan 17 kullum yake fita ta nan, banda sauran wasu abubuwa na kayayyaki da yake fita. So da haka fiye da kashi 20 cikin 100 na energy din da ake amfani da shi a duniya ta wannan gurin yake wucewa. Saboda haka sun riga sun gama, suna kiran gurin da suna Tangiye Hormuz. Ma'ana shine kaman Modiq Hormuz, kaman wani ɗan Strait of Hormuz, kaman wata hanya na wucewan jirgin ruwa. Teku ce ta haɗu da teku, inda tekun Fasha ta zo ta haɗu da Gulf of Oman, ta gangara ta haɗu da Indian Ocean. To amma sai Allah ya ikon, sai wani guri da ya yi haka, ya yi haka. So da haka in jirage sun taho, sai an tafi a hankali. Tsakanin jirgi da jirgi akwai kamar mil 2 ko mil 4. Ana trafficking ɗin su yadda za a yi trafficking ɗin wannan, a ba wannan traffic, a yi wannan, a yi wannan. To su Iran nata ne gurin, ita ke da iko da gurin. To yanzu ta datse, ba shi kenan sai mu ga tsiya ba. Tattalin arzikin waɗanda suke goyon bayan American, sai mu ga ta yadda za su yi. Kuma da izinin Allah za su samu nasara. Hare-haren da suka kai na Southern Israel, da suka kai wannan garin Biru Saba, kowa ya ga abin da ya faru. Sun je sun jefa makamai wannan Fattah ɗin a hydro ba power plant ɗin Isra'ila da wannan station na Isra'ila na modular refinery da wane ne da wane ne. Sun yi musu ɓanna ba kaɗan ba fa. Sun yi musu ɓanna ba kaɗan ba, amma mutane da yawa wai har su suna ganin har yanzu kamar Iran ba za ta iya faɗa da Isra'ila ba. Ai ita Iran faɗan ba ita ke yi ba. Ai kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ma annabi ne. Inda ƙarfi ne manzon Allah zai rinjaye mutanen Makka yawa, ana magana abu zai rinjaye su ba. Ko suna kallon ku ba su da yawa, ba ku da yawa, ji Allah, amma mun yawaita ku a idansu, suna jin tsoron ku. To haka nan su ma yadda Allah ya gaya ma annabi a wancan ayar yake cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifan ba, sanda kai jifa Allah ne yayi. To haka su ma Iran ba su ne suke yi ba, ba su ne suke yi ba, ai Allah ne ke yi. Kuma duk wanda ya san me ake kira yaƙi, wallahi ya san suwaye ragwaye a wannan yaƙin. Da Isra'ila da Amerika su ne ragwaye. Jirgin da Amerika ta yi amfani da shi ta harba waɗannan makaman da ce ta harba a wannan nukiliya din na ƙarya, ba ta fasa komi ba, ta samu nasarar komi ba, amma kuma abin sai ya zamanto alheri ga wannan babban mutum. Yake gaya min, ya ce abin takaici wai ana cutar da 'yan uwanka, tarbatun ma maganan musulmi ne ba musulmi ba ne, a 'yan uwanka mutane ana zalunta su, wai kana magana cewa wai 'yan Shi'a ne. Saboda rashin tunani na mutanenmu, an san abin da ya faru, an zalunce su ne. Uranium ɗin nan da ake magana fa, Idan ka duba, barin kawo misali da Nijar. Yanzu Malam Muhammadu, Nijar sama da shekara 50 Faransa tana ɗibar uranium ɗinsu. In ta ɗiba a kashi 100, abinda take samma Nijar 0.17%. Bai kai fa kashi 1 ba in ta sai da uranium ɗinsu. A 1970 lokacin da suka kafa kamfanin Boeing, da wannan kuɗin a kamfanin Airbus, sorry, ba Boeing ba, Boeing shine na America, Airbus shine na Faransa. To da suka kafa wannan kamfanin na Boeing, da kuɗin uranium ɗin ƙasashen Afirka suka kafa wannan kamfanin. Da kuɗin haraji da suka ringa tatsa na Afirka suka kafa kamfanin Airbus. Akwai wani itace da ake ce mishi madibiya, ana yin katako mai tsada da shi sosai. Akwai shi mu a nan a wurin jihar Ondo, kai Yesu da yake kai kana zuwa can zaka san shi. A wannan da suka ringa ɗiba a ƙasar Senegal na biliyoyin kuɗi suka ɗiba, amma suna ƙara sa mutane cikin talauci. Yanzu shugaban ƙasar Nijar ya zo ya kore su, ya yanke alaƙa, wai kuma ana ganin laifin shi, wai a ce an kore shi daga ECOWAS. ECOWAS ɗin banza, ECOWAS ɗin wofi. Ko mu da muke da headquarter ECOWAS ɗin, ECOWAS ɗin mai ta tsina na mana uku, babu da ta tsina na mana. Yana kallo tun yana ƙarami kenan shi shugaban ƙasar Nijar ana zaluntar ƙasar shi, har kuma ya sami ikon ita taimakon ƙasar shi. Ai bai makan shi adalci ba. Da kuɗin uranium ɗin Nijar mafi yawanci aka kafa kamfanin Airbus. Aka yi mai headquarter a abin nan, a ya sunan garin nan yanzu, a Amsterdam, a Holland kenan. Amma operational abin nan ɗin yana Faransa. Da kuɗin Nijar fa aka yi. Suna yin kamfanoni na motoci na Peugeot, suna yin kamfanoni na motoci na Renault, duk na Faransa ne fa. Duk da kuɗin ƙasashen Afirka ne. Wutar Faransa da take takama da shi na industrial electricity da suke amfani da shi, fiye da kashi 97 cikin 100 daga uranium ɗin Nijar ne ba. Amma Nijar ɗin kun bar su ba gyaran hanya, ba maganan makarantu, ba magana asibitoci, ba magana a tallafa musu. Wai kuma sun ƙoƙari sun kwaci kansu. Wai kuma wani ya zo yana suka su, wani ya zo yana zagin su. Ai rashin adalci ne wannan ko? Yau yanzu kasantuwar wannan abin da ya faru na korarsa da Nijar suka yi da Mali da Burkina Faso, in kaga asaran da suke ciki ba kaɗan bane. So dama uranium ɗin Nijar ɗin suke ɗiba. Allah fa ya albarkaci Nijar da ma'adanai waɗanda inda za a fitar da su nan da shekara 10 ko 20, a fitar da su a bisa ƙa'idan da ya kamata, Nijar za ta iya zama kamar Dubai. Dubai ai Sahara ce, amma kuɗi ya mai da ita ƙasa mai kyau, aka yi gine-gine, aka yi komai. To haka Nijar fa tana da ma'adanai masu yawa. Bayan man fetur, bayan uranium ɗin, tana da abubuwa daban-daban. Yadda ka ga Nijar yanzu tana faɗa da kafircin duniya domin ta karewa al'ummar musulmi da masu neman adalci martabarsu. To haka ita ma Nijar yanzu wannan gwagwarmaya da take tana yi ne domin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Domin in muka kalla nan gaba, muka ga ci gaban da suka samu, muka ga irin matsayin da suka samu, mu ma ma yi ƙoƙari ko da da kada ƙuri'a ɗin ne, mu kada da azalumai, mu dawo da wanda za su yi adalci. Akwai uranium ɗin da suke abin nan, uranium ɗin da ake yi amfani da shi a Nijar. Inda Nijar za a ce a musu kamfanin wuta mene uranium wanda za su ringa amfani da shi, za a ringa ba kowa wuta kyauta ne. Kai dai Anwar ka zo na Nijar ko? Ka san dai wuta na da tsada. To inda za a yi kamfanin uranium wanda zai ba da wuta ga 'yan Nijar da uranium ɗin Nijar, to a kyauta za a ba kowa wuta. Amma shekara fiye da 50, 50 da wurin uku kenan zuwa 2023, ana sata uranium ɗinsu, ana musu abin da aka ga dama. To sun kwaci kansu, kuma wani haka nan kawai saboda rashin san gaskiya, wai ka zo kuma kana musu katsalan na al'amuransu cewa dan me za su yi, ina ruwanka? Ai kai in aka zalunce ka, mai Allah ya ce manzon Allah, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ko ku yaƙe su har sai ba za a zamanto wata fitina a gare ku bai kun dini kulluhu lillah, addini ya zamanto na Allah ne ga baki ɗaya. Kuma wallahi duk wani abu da mutane ke tsoro na waɗannan zaluman na duniya, wallahi kansu ba haɗe yake ba. Wa tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuna ɗaukan su wai a haɗe suke, wallahi a rarraba suke. In kuka yunkura akan neman adalci wa kanku, akan haka za ku gane haka. Yanzu ba ana maganan Iran din bane? To yanzu wallahi duk wanda ke tunanin wai shugaban ƙasar Rasha Putin wani ko na China ko wane ne ya taimaki Iran, duk wannan astagfirullah, ba za a ce ba san taimakon su ba. Amma ko Putin ya taimaki Iran Ko shugaban ƙasar China ya taimaki Iran, ko shugaban ƙasar South Korea ya taimaki North Korea ya taimaki Iran, ko kar su taimake su, Iran za su yi nasara in Allah ya so yarda. Saboda ai su sun dogara da Allah ne. An zalunce su, an zalunce su, sun daure, sun daure, sun daure. To man ya tawakkal ala Allah fa hasbu. Wanda duk ya dogara. So ne bayan dama a kai shekaran jiya na manta, shi ne abin takaici da ya faru a nan jihar Plateau. Akwai 'yan uwanmu daga nan Zaria da wasu daga Kano waɗanda suka tashi suka yi tafiya zuwa wani ɗaurin aure. Sun tafi da motar ABU, aka tare su, aka kuma kashe kusan mutum 10 a ciki. To irin wannan abin takaici, gaskiya ya kamata gwamnati ta san cewa lokacin saurarawa masu ɓanna irin wannan ya wuce. Ba dalilin da za a ce mutum ya zama rayuwar shi ba ta da wani kima. Ba dalilin da za a ce ba ka da yancin ka tashi daga nan zuwa nan, sai dai ka zauna a wurin da yake yankin da yake yan kabilarka, yan addininka, yan uwanka. Wannan ba daidai ba ne, ba haka dokar Najeriya ta ce ba. Akwai freedom of movement, mutum yana da yanci ya motsa ko ina a Najeriya. In ka ga dama ka je Lagos, in ka ga dama ka je Port Harcourt, in ka ga dama ka je Maiduguri, in ka ga dama ka je Kano. Ka dai bi dokar ƙasa. Dokar ƙasa ta baka iko ka je ko ina, ka zauna a ko ina. Wannan abu da ya faru a Plateau ya shafi 'yan uwanmu da yawa, ya shafi mutane daban-daban. Ɗazu nake gani akwai wannan malamin na Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, akwai wasu daga cikin ko 'ya'yansa ne ko yara ake nufi na ma'aikatan shi, Allahu alam. To sannan kuma a nan Zariyan akwai gurare daban-daban da na sani wanda wannan abin ya shafi mutane. To bisa gaskiya wannan abin ya isa haka. Rainin wayan da ake yi ma kabila musamman ta Hausa a wannan yankin ya isa haka. Idan an tsallaka wasu yanki, su fa ba ruwansu. In kai daga arewa ka zo, kawai kai sunanka Bahaushe, musulmi, aboki, duk abin da aka dama za a yi maka. To amma kuma a ce a mu a yankin arewa irin wannan na faruwa, abin takaici ne. Idan masu yin wannan, tunda a jihar Plateau ne, suna ganin su Kiristoci ne, to ya kamata su san abin da Bible ya ce: kisan mutum kafirci ne ga Allah. Haka Bible ya ce. Saboda haka Bible ya hana kisa, ya ce tunda baka da, a Bible a rubuce ne, tunda baka da ikon ka halicci mutum, to haramun ne kuma kai sanadiyyar mutuwarsa. Haka ya zo a Bible. To sannan wannan abu da ya faru ya shafi sojoji, ya shafi al'ummar gari. In ba mu manta ba, ya shafi arfa masallaci. In ban manta ba, ya shafi Janar Alkali, wanda yake babban soja ne, duk da yake da ya ritaya, amma ya shafe shi. In ba manta ba, bayan an kashe shi aka jefa shi wani kududdufi, da kyar aka samo ma gawar shi, aka fito da motar shi. Waɗanda suka yi wannan abun ba mu ji an kama su an musu hukunci ba. Bayan na Janar Alkali, in ba a manta ba, kamun na Janar Alkali an yi na lokacin sallar wani idi wanda almajiran Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir za su tafi sallar idi, aka tare su, aka kona su, aka babbaka su, har ana nuna wasu suna cin naman su. In ba manta ba, an yi wannan. Bayan wannan an zo an yi na almajiran Sheikh Dahiru Bauchi da kusan mutum 30, ba manta ba, ina ganin kamar ko 2022 ne aka yi wannan, wanda su ma aka tare su aka kashe su gabaki ɗaya, in ba a manta wannan ba. To an yi na Janar Alkali, an yi na almajiran Sheikh Sani Yahaya Jingir, an yi na almajiran Sheikh Dahiru Bauchi, yanzu an zo kuma an yi na waɗannan da suke zuwa ɗaurin aure. Kuma duk a ce a cikin jihar Plateau wannan abin yake faruwa. Akwai kabilu waɗanda ba Hausa suke ba, akwai su a jihar Bauchi, ba mu ji sun yi haka ba. Akwai su a jihar Gombe, ba mu ji sun yi haka ba. Akwai su a jihar Borno, ba mu ji sun yi haka ba. Ko ba haka ba ne? Akwai a Adamawa, akwai a Plateau, akwai a Taraba, duk ba mu ji sun yi haka ba. To wannan abin da yake faruwa a jihar Plateau, bisa gaskiya dole akwai haɗin baki na mutum uku, sai dai in ba za a yi adalci ba. Sarakunan da suke jihar ya kamata su yi bincike ya su ya su suwa ke da hannu a wannan. Na biyu, masu mulki na siyasa a jihar, tun daga kansila har gwamna, ya kamata a bincike su Su kuma yi bincike a cikinsu suwa suke goyon bayan wannan. Na biyu kenan. Na uku, ya kamata malamai na addini da suke jihar Filato a bincike su, da namu na musulmi da na kiristoci, suwa suke tunzura matasa na yin wannan. Bayan da za a ce haka nan kawai matashi zai zo ya abu irin wannan. Mu je a Edo a yi mana irin haka, mu dawo Filato a mana irin haka. To ya ake so mutane su yi? Ya kamata gwamnati ya bincike a kai. Kuma wannan abu, ko mutum ya yarda ko kai ya yarda, ba mai laifi a wannan abu in aka bari ya ci gaba irin gwamnan Filato. Shi ne gwamna, shi ne ke da iko a jiha, shi ke da damar ya binciken abin da ya kamata. To ya kamata a kafa commission of inquiry akan wannan. Ba za a bari jinin mutane yana tafiya a banza ana zubar da shi a haka ba, bai kamata ba. A nan jihar Kaduna ya sha faruwa a baya. Kowa ya san irin yanda ni musamman in person muke da saɓani da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai. Amma da aka sa ido akan abin da ke faruwa na Gonin Gora, musamman shi gwamna lokacin shi Rufai yana gwamna, ya je ya tsaya ya kafe ya yi maganganun da za a yi. Ka ji abin ya ƙara faruwa? Bai ƙara faruwa ba. Amma a baya fa ya faru, har an taɓa kashe memba na House of Reps ɗan nan na nan Sabon Gari. Saboda haka dole gwamnatin tarayya ta sa ido akan abin da ke faruwa. Kuma in wannan ba kafa commission of inquiry ba, ba kama waɗanda suka yi wannan abu ba, to babu maganar wani mai laifi face gwamnan jihar Plateau. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma ya kamata wannan ya zamanto darasi ga al'umma su san cewa akwai waɗanda daga 'yan siyasa suke tunzara su su yi ɓanna su koma su noke. Ya kamata gwamnati ta san abin da za a yi. Bai kamata wannan abin ya zo ya tafi haka nan a banza ba. Kuma ya kamata gwamnati ta sani, su ma al'umman da wannan abin ya faru na kashe 'yan uwanmu a gurin su sani, babu wanda bai iya tashin hankali ba, babu wanda bai iya ba. Idan kana so ka gane cewa kowa ya iya tashin hankali, damo ba shi ake ce mai sarkin haƙuri ba, to ka fusata shi ya kama yatsan ka ka gani. Wallahi sai dai a gutsa da yatsan, ya yadda ya mutu amma ba zai saki ba. So da haka bayan da za a yi tashin hankali ya zamanto shine hanyar warware wata matsala in ma akwai. An gane wasu a abu abin a sannu, amma kada a tunzura waɗanda ba sa tashin hankali su yi tashin hankali. An gane Hausan? Yawwa. Sannan kuma ya kamata ya zama cewa mutanenmu kada mu ɗauki doka a hannunmu. Ba za mu ɗauki doka a hannunmu abin da ya faru mu ce to shikenan mu ma duk wani wanda yake daga wannan addinin shikenan a je a yi kaza a yi kaza ba. A'a, ba haka aka koya mana ba. Abin da addinin musulunci ya koya mana shine akwai shugabanni. Waɗannan shugabanni su suke da alhaki su yi. Mu haƙƙinmu mu gaya musu gaskiya, kamar yadda Malam Abubakar Ladan ya faɗa, ya ce mu dai haƙƙin mu faɗa muku, ko ku ansa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. To mu za mu faɗa. In shugabanni sun ga ya kamata su yi adalci su bincika, ruwansu. In ma ba su bincika ba, wallahi azim Allah ba zai bari jinin bayan Allah ya tafi a banza haka nan ba. An gane Hausa ai. Kuma wannan haƙƙin ina maganar shugabanni, duk da laifin kamar yadda na faɗa, in har ba a yi wani abu ba to sakacin gwamnatin Plateau ne. To amma kuma ba su kaɗai ba, shugaban ƙasa akwai laifin shi a ciki in ba a yi wani abu ba. Babban shugaba na ɓangaren tsaro ko NSA kenan, da laifin shi in ba a yi wani abu a kai ba. Ba zuwa jana'izan mutane da NSA shi kenan ya isa ba. A'a, wannan ya kyauta, mun gode ya je jana'izar su, amma waɗanda suka yi a kawo su a zartan musu da hukunci. Wannan shine gaskiyar magana. In ba a yi ba to wallahi su sani, fa azanu bi harbin minallahi wa rasulihi. Allah zai declaring yaƙi akan ita gwamnatin da masu goyon bayan gwamnatin da waɗanda suka yi abin. Wannan ba magana ba ce na magana mai sauƙi, magana ce kakkausan magana, dole a yi. Ran mutum ba zai zama shi kenan banza ba, ran mutum ba zai zama shi kenan wofi ba. Dole ne a yi abin da ya kamata. Wani irin rashin adalci ne irin wannan? Wani irin rashin adalci ne? A nan teburin na yi magana akan cewa jihar Kaduna bai kamata ya zama akwai gwamna musulmi mataimaki musulmi ba, a yi ma kiristocin Kaduna adalci. A nan na faɗa. To don me jihar Filato za a ce gwamna Kirista mataimaki Kirista? Shi ma rashin adalci ne, zalunci ne. Zaɓe na gaba ya kamata al'umma su sani tilas Ba wai zaɓi ba ne, tilas a ɗauki mataimaki musulmi. Wannan shine zai nuna akwai adalci, duk abin da cabinet za a yi, za a yi daidai. Wannan kuma laifinmu ne, alhakinmu ne na musulmi in muka bari hakan ya ci gaba. Yawwa, dole a ɗauki mataimaki musulmi ko gwamna musulmi a Filato. Amma abin ya yi yawa, ba kuma za mu bari irin wannan abin ya ci gaba da tafiya ba. Ba kuma zai zama don tsoron kada a ce a kama mu ko kada a ci mana mutunci ko kada a yi kaza ba za mu faɗi gaskiya ba. Tilas mu faɗi gaskiya. Duk inda ɗan adam yake dole mai magana akan kare mutuncin shi da 'yancin shi. An gane Hausa ai. Sannan kuma muna saurare, har yanzu ba mu ga ƙoƙarin da Sultan na Sokoto yi ba. Ya kamata mai alfarma sarkin musulmi ya sani ba fa amfanin shi kawai ya ce mana an ga watan Ramadan, an ga watan Zulhajji, an ga watan Shawwal ba. Ya kamata ya kare haƙƙin musulmi. Ya kamata Jama'atu Nasril Islam ta sani ta kare haƙƙin musulmi. Ya kamata Supreme Council for Islamic Affairs ta sani ta kare haƙƙin musulmi. Ya kamata Traditional Rulers Council su sani su kare haƙƙin ƙabilarsu. Ba wai kawai shikenan sai in wani abu ya taso a zo a ce akwai Northern Elders Forum, a zo a ce akwai Arewa Consultative Forum, amma na banza ba su abin da ya kamata ba. In haka ne to ba su da wani amfani, sai a rushe su a basu, ba wani amfani in dai ba za su kare haƙƙin al'umma na motsawa daga nan zuwa nan da kuma rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma ba. An gane Hausa? Yau wannan ita ce gaskiya. Idan wasu na rara gefe, to mu mun fito a gaskiya. Yawwa, wannan abin ya isa. Dole 2027 zaɓen da za a yi, in Allah ya sa muna raye, a jihar Filato, ko gwamna musulmi ko mataimaki musulmi. Wannan shine adalci. An gane Hausan? Ni dai na san babu wanda zai zarge ni da cewa ina goyon bayan musulmi su yi rashin adalci ga Kirista. A nan na yi magana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba kai. To a yi adalci. Babu da muke kira aiki kenan. Yawwa, Allah ya dace da mu. To za mu tashi. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Kaga waɗannan abubuwa da ke faruwa ya kamata ya zama ga al'umma dalili ne da zai zamanto sanadiyan haɗin kai a gurinmu. Wallahi in ba mu haɗa kai ba, wallahi ba za mu taɓa samun nasaran da ya kamata mu samu ba. A lokacin da ake yaƙin nan, wannan kwana 12 da aka yi ana wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Amerika da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. In ka lura, wannan yaƙi ya zamanto sanadiyan da al'umma da yawa na musulmi aka zo aka haɗa kai wuri ɗaya. Ko ba lura da wannan ba? An samu wannan haɗin kai, al'ummar musulmi an zo an haɗa kai wuri ɗaya. To ya kamata mu tafi a haka. Akwai wani ɗan leƙen asirin Isra'ila da aka kama a Amerika, a Iran. To a cikin bayanan da aka samu a kai shine gwamnatin akwai abin da ake kira email, ma'ana electronic mail, saƙon da aka aika na email ba na takarda ba. To an aiko mai da saƙo kuma an yi intercepting ɗin saƙon su jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Cewan wannan yaƙi Amerika ta ce ita bata ci riba komai a yaƙin ba da ita da Isra'ila. Saboda su abin da suka so a yaƙin ba wai kai harin ba, a'a, sun so yaƙin ya zamanto sanadiyar rarrabuwar kan musulmi. Sai zama wannan yaƙin ya zamanto sanadiyan haɗuwan kai. Kaga ba su riba ba kenan. An gane Hausa? Ba su riba ba kenan. Abu na farko da ya kamata mu lura shine me yasa Allah Maɗaukakin sarki akan maganar haɗin kai ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah ga baki ɗaya ka ku rarraba. Umarni fa Allah ya mana mu yi riƙo da igiyar Allah ga baki ɗaya a cikin surat Al-Imran ko kada mu yadda mu rarrabu. In muka dunkule shine muke da nasara. Wata aya Allah na ce mana innal ladhina farraqu dinahum kanu shi'an lasta fihim lasta minhum fi shay'in. Waɗanda suka rarraba addinin su suka zamanto ƙungiya ƙungiya, ya Rasulullahi kai ma ba su ɗauke ka a bakin komai ba. Kaga wannan darasi ne babba. Rabuwa ƙungiya kaza, wannan na wani ƙungiya ne da za a yi na mutanen Zaria, na samari, na kaza na kaza. Amma a addinance yin ƙungiya ba ta da amfani. Rarrabuwar addini, kai ɗan kaza ne, wallahi ba ta da amfani. Shi yasa kullum mukan faɗa mu musulmi ne. Wannan aya tana na cikin suratul An'am ko? Allah dai da kanshi bai faɗa ce lasta minhum fi shay'in. A wurin su kai ya Rasulullah ba su ɗauke ka a bakin komi ba, shi ya sanya suka rarraba addinin ƙungiya ƙungiya. Akwai inda ma Allah ba ya nuna rarrabuwa tamkar shirka ne.
A cikin wace sura ne kuwa? A cikin suratul Rum ko? Wala takunu minal mushrikina. Kada ya Rasulullahi da kai da sahabbanka ku kasance cikin mushrikai, minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, daga cikin waɗanda suka rarraba addini suka zamanto ƙungiya ƙungiya. Wallahi rarrabuwa ba ta da amfani. In ba dunkule guri ɗaya ba, to ba za ta taɓa samun nasara ba. Amma an dunkule za a samu nasara. Lokacin da Shehu Usmani ke ba da tuta, na sha faɗa, duk wanda Shehu Usmani ya aika zai ba shi tuta, zai dunkule hannu irin yadda ake gaisuwan sarakai, ya ce na hannu yadun wahidin, mu hannu ɗaya ne. Matuƙar an rabu, to ba za a samu nasara ba. Matuƙar an rabu. Akwai wannan kissar, ina ganin ko kissa ne zan iya cewa a cikin Magana Jari, wanda babanmu Malam Abubakar Imam ya kawo, na wasu matasa, wasu 'yan gida ɗaya da za su yi tafiya. Babansu yana so ya koya musu darasi, sai ce to in kun tafi ya za a yi? Suka ce za su haɗa kai. Sai ce to ga tsintsiya, ya ba kowa, ya ce gobe da safe ku dawo. Da safe da suka dawo, sai ya ce kowa ya karya tashi, kowa ya kama tsintsiyan zabori sai ya karya. Duk sai da suka karya, ce kun karya? Eh, ce to madalla. Sai ya ce gobe da safe su dawo. Da suka dawo, sai ya ɗauki tsintsiyar gaba ɗaya wanda suka karya din, aka cire karyan, sai ya haɗa guri ɗaya, sai ya ce su karya. Kowa aka bashi yayi yayi ya karya ya kasa, a ba wannan yayi yayi ya karya ya kasa. Sai ce to haka in kun haɗa kai wallahi ba za a karya ku ba, amma in kun raba kai to wallahi za a karya ku. To saboda haka a kowane lokaci ya zama ana dunkule sai a samu nasara. Abin da Yahudawa suka yi amfani da shi na raba kan al'umman musulmi, abu na farko shine yaƙin duniya na farko. Bayan an yaƙin duniya na farko, suka ga ba a samu nasara ba, domin a lokacin akwai daular nan ta Ottoman Empire wadda headquarter tana Turkey. Daular Ottoman Empire ta shekara kusan 800 tana mallakar ƙasashen da take mallaka, kuma tana da ƙarfin faɗa a duniyar musulunci. Spain ƙarƙashin daular take, Morocco, Libya, ina ne, har zuwa Turkiya. Shekara 800 fa, tun 1206 daular Ottoman Empire ta kafu har zuwa 1924, har zuwa 1924 haka ne. Me yasa daular Usmaniya ta rushe? Ba daular Usmaniya ta Sokoto nake nufi ba, Ottoman Empire ta Turkey. Abin da yasa daular Ottoman Empire ta yi ƙarfi, daga cikin dalilan akwai dalili na harshe. Sun yi amfani da cewa kowane harshe wanda yake da jama'a to an sa shi a cikin tsarin mulkin wannan daular. A harshen su akwai Turkiya, akwai Larabci, akwai Farisanci, akwai Rumanci, akwai kai har Hausa akwai a lokacin. Dan lokacin akwai zamanin wani sarkin Daura da aka yi, na manta sunan shi, ina ganin kaman Sarki Ya Kunya ko Ya Kunya sunan shi, daga cikin sarakunan da aka yi na Daura tun lokacin Habe kenan, sarakunan Hausawa. To a lokacin shi suka haɗu da wani daga cikin jakadun shi, ce to ai wannan harshe naku tun daga shi ana kasuwanci da shi, za a je Magarib, Maroko kenan da Libya a kasuwanci a dawo, ya kamata a sa shi a cikin tsari na harsunan da ita daular Usmaniya ta sani. Aka fara rubutun ajami shekara kusan 600 kenan yanzu ko 700 ana wannan rubutu na ajami. A lokacin akwai wani sarki daga cikin sarakunan Zazzau, na manci sunan shi, ba zan iya tunawa ba, amma yana daga cikin waɗanda su suka tsaya aka yi tsari na rubutun ajami daga Larabci. Dama kuma da Larabci da Turkiya kusan harshe ɗaya ne. Akwai kalmomi da yawa da za a ga wasu abu ɗaya ne. Yanzu ka ga littafi da Larabci ba ana kiran shi daftar ba? To su da Turkiya suna kiran shi da suna deftar. Ka kusan ɗaya ne ko? Da Larabci in ka zo za a ce marhaba, su kuma da yaren za su ce merhaba. Ka kusan abu ɗaya ne. To haka aka yi suka samu nasara. Amma da aka so a rusa mu, sai aka fara kawo tsari na farko, sai aka ce sarakuna waɗanda suke ƙarƙashin sultan na daular Usman Empire ɗin, shin su ware su zamanto masu cin gashin kansu ko su ringa bin Usmaniya? Wannan abin shine abu na farko da suka fara yi. Wannan abin shine abu na farko da suka fara yi. A maganan ajami da na kawo, kagan ka ce aljam, ma'ana ajami daga su yaren Turkiya, ma'ana kaman ka ce kana da matsala kenan. To sai ya zama da cewa suka koya wa mutane idan an zo za a yi kasuwanci, in aka ce nawa nawa da yare kai baka san me aka ce ba, kuɗin shi kaza, baka san me aka ce ba, sai ka ce aljam, ma'ana kana da matsala. An aka ce kana da problem, to sai a kira wanda yake ya iya harshe da yawa.
Sai ka gaya mishi da yarenka ya faɗa, ka gaya mishi a maka tafinta a yi ciniki. Haka suka dinga yi. Amma a 1924, lokacin sarkin Egypt na lokacin sarkin Misra, a Sarki Fuad, wanda ya haifi Sarki Faruk, sai suka yi amfani da wannan aka kira malamai wai taro, shin ya kamata a ci gaba da zama a dunkule ko kowa ya ware ya kama gaban shi? Wannan shine abu na farko da suka yi amfani. Sai kuma suka kira wani taro a Saudiya a daidai lokacin aikin haji. Sai kaga ba wanda zai je ko kuma ba wanda zai damu da taron mutanen Misira. Haka haka suka dinga yi har suka raba daular Usman Empire. To wallahi in muna son mu samu nasara, sai mun dunkule guri ɗaya sannan mu samu nasara. Amma matuƙar mun rabu, to ba magana samun nasara. An gane Hausa? Allah ya dacar da mu. Abin da muka daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa ratib lima sabaqa nasr al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wallahi shi yasa na ce wannan sunnan, wallahi insha Allahu sai mun raya ta. In Allah ya yarda sai mun raya wannan juma'a. A duk ranar da Allah maɗaukakin sarki ya sa muka gama ginin masallacinmu na Masjidut Tauhid wal Aqida, wallahi sai mun yi sallar juma'a insha Allah ta'ala ƙarfe 9. Wannan sunnan da aka kashe ta sai mun ɗaga ta in Allah ya yarda. Allah maɗaukakin sarki kuma ya kai mu da rai da lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan masallaci da da ku gina domin ku lalata wa al'umma addini, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sai da wannan aikin, ya hana wannan aikin karewa. Allah ya lalata wannan aiki albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana wannan masallacin karusuwa. Saboda mu duk lokacin da muka gani ka fito sabida ka ɓata imani ko ka ɓata wa mutane addini su, to sai mun fito mun yi magana. Babu wani hadisi da ya gwada cewa ana sallah ƙarfe 9 na Juma'a. Babu wannan hadisi. Babu hadisin da ya gwada cewa ana sallan Juma'a ƙarfe 9, babu wannan hadisin. Na jefa ƙalubale da tahaddi zuwa ga duk wani mai irin wannan kazamiyar fahimta nashi, to ya kawo mana hujja. Mu nan mun ce babu hadisin da ya ce a yi sallan Juma'a ƙarfe 9. Gara dama ma wasu na ganin kaman ƙarfe 11, nan ma shi ma bai inganta ba. To amma mu da mu kawo hujja da dalili daga malamanka waɗanda kake ganin su malamai ne a gurinka. Ba da mu gama hujja ta ɓangaren malaman sufaye ko ash'ariyawa ba ko maturidu ko kuma mu, a'a, da mu kawo ma hujja gurin malaman wahabiyya ƴan uwanka waɗanda ka ɗauke su su ne ahli sunna, to da su da mu baka ainihin me amsa me suka faɗa akan wannan fatawa. Kafin mu kawo, bari mu fara kawo ma wani hadisi guda ɗaya cikin Tirmizi, hadisi na 510. Hadisin na cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli jum'ati hina tami'il shamsi. Annabi yana sallan Juma'a ne lokacin da rana ta raba tsakiya, ta karkashe kenan. Lokacin da me rana ta karkashe, a wannan lokacin Annabi ke sallan Juma'a. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli jum'ati hina tami'il shamsi. Yana sallah ne lokacin da rana ta me, ta ainihin karkace. Mun ji hadisi guda ɗaya, to bari mu tafi wani guri kuma. Mu tafi gurin Salihul Fauzan ɗinku. Me ya faɗa akan wannan matsala? Yace man sallal jum'ati qabla al-waqti zuri salatan ghairi sahiyatun. Duk mutum da ya sallan Juma'a kafin, duk mutum da ya sallan Juma'a kafin sallan Juma'a kafin sallan azhar, yace a ghairi sahiyatun. Duk mutum da ya sallan Juma'a kafin, duk mutum da ya sallan Juma'a kafin sallan Juma'a kafin sallan azhar, yace yayi wata sallah amma ba sallan Juma'a ba. Yace wa yajiba alaihi ihdati hazuri, kuma ya wajaba a kansa ya kawo azhar.
La tusalli jum'ati qabla zawali, ba a sallan juma'a kafin zawal, dole sai me? Sai ainihin zawal ta fito wa mutum, lokacin da rana ta raba tsakiya, a wannan lokaci ake sallan juma'a. Wa man fa'ala zalika, shi duk wanda ya aikata wannan, fakat kalafa sunnatin, lallai ya ma koma bayan sunnan, wa ittiba addini, ya ma bar addini. Duk mutum da zai sallan juma'a kafin azhar ma ya bar sunna, ya bar addini ma gaba ɗaya. Me ya nufi da mutum ya bar addini? Ya ridda kenan ko? In ji wa? In ji Salihul Fauzan. Har yanzu mu tafi gurin malamin ku. Ka je ka duba cikin Fatawar Lajna Da'ima, juz'i na 6, shafi na 216, suke cewa aljum'atu la tusalla illa ba'da dukulil waqti zuri, fa idza sallaitaha qabla dukulil waqti wajibun idatuha, li'anna man shartu sahih sahhati salati wa dukulul waqti, wa hadha bi ijma'il ulama'i. Yake cewa lalle cewa shi sallan ba a sallan juma'a kafin azhar shi jum'atun la tusalli jum'ati illa ba'da dukhul zuriha. Ta yake nake cewa ba a sallan juma'a bayan kafin wato ainihin menene azahar, dole dai sai azahar ta shiga ake sallan juma'a. Duk mutum da ya sallan juma'a kafin me? Kafin ainihin azahar, dai dawo da azahar, dai azahar bai da juma'a, yayi nafila kenan ko? Dole me? Dole dai azahar ya mere da ita, wato juma'a ta wuce shi, yayi asaranta, dole dai kawo ainihin mai azahar. In kai sallan juma'a kafin me? Kafin azahar, baka da sallah. Mun ji malami na biyu, mu goma gurin Muhammadu Usaimin. Shi wake cewa la tajuzu salatul jum'ati qabla zawal, wa hadha mashabul jumhurul ulama'i bas as-sawab. Yace wa in waqtuha huwa waqtu zuri, faman sallaha qabla zawal fa salatuhu ghayra sahihu. Yace ba a sallan ba, bai inganta ba mutum yayi sallan me? Yayi sallan juma'a kafin zawal, kafin 12:30 kenan ko? Ba bai halatta ba. Yace wannan shine mazhaba na ainihin dukkan malamai. Yace duk mutum da ya sallah kuma kafin azhar, kafin zawal ɗin nan, bai da sallah, bai da sallah, sallan ta bata inganta ba. Mun ji wannan ko? Mun ji Muhammad Usaimin, mun ji kuma wato Salih Fauzan, mun ji kuma yanzu bari mu je gurin Sheikh Abdul Aziz. Shi kuma yake cewa la tusalli jum'ati illa ba'da zawal, wa hadha huwa sawad, wa hadha huwa allazi alayhi jumhurul ulama'i, fa idza sallaita qabla zawal wajibun ihdati hazuri, li'annahu la ya'lamu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sallaha qabla zawal wala khulafa'u rashiduna, fadalla zalika ala anhu la yajuzu takdimuha ala zawal. Sai kuma ka zo ka shaida ka yi, in ka fasa yi ma Allah ya sina maka. Jamilu, ga malaman kan wanda ka ɗauke su su ne ahli sunna a gurinka, sun ce ba a yi, sun ce bai inganta ba. Yace duk mutum da ya sallah bai san, bai taba gani ko bai taba jin wani hadisi da annabi ya yi sallan juma'a kafin zawal ba, kuma bai taba ganin wani daga cikin kulafa'ur rashidin ɗin nan sun yi sallah kafin juma'a kafin azhar ba, bai ga wannan hadisin ba. Kai ina ka gano wannan hadisin? Su waɗannan malamai ba su gano hadisin ba, sai kai, sai kai Dutsen Tanshi. Shi yasa ce muku fa Dutsen Tanshi ba ta kan manufar ahli sunna, ba ta kan koyarwan annabi, ra'ayinsu suke yi. Dutsen Tanshi sunnan su daban, sunnan annabi daban. Sunnan su bai yi kama da sunnan annabi ba, sun bijire ma sunnan ne, suna abun da suka ga dama ne. Su abun da jaki ya ɗora su kai shine daidai, abun da jaki ya ce su bari kuma su ne ba daidai ba. Ku fahimci Dutsen Tanshi ba ahli sunna ba ne. Dutsen Tanshi ciririta da shaidanu ne kawai. Dutsen Tanshi ba ilimi, ba maganar ilimi, sai hauka da shirme, kullun jahilci kada bayyana yake. Kun ji abu malamai, kun ji malamai guda huɗu ko? To mu koma cikin Muslim, hadisi na 860.
860, yace kunna nusalli ma ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam jum'ati thumma narja'u wattiba al-qai'u fala yajidu ahadun minna zilla yastazillu bi. Yace sun kasance suna sallah da Annabi Muhammad lokacin da rana ya keta tsakiya kenan ko lokacin da suka gama idar da sallah da su koma gida, amma sukan rasa inuwan fakewa. Lokacin sallan azhar don Allah inuwa in ba rumfa kai ba inuwa akwai inuwa, inuwa duk ta karkata ta koma haka inuwa ko kaga kenan gwada cewa inuwa ta yi karanci. Oh, tana sorry, tana ƙarƙashin kafan mutum ko inuwanka na ƙarƙashin kafanka. Haka samun inuwa ma dai wahala a wannan lokaci, samun inuwan fakewa ma dai yi wahala a wannan lokaci. Kaga ba yana gwada cewa da a yi sallan juma'a, in an yi sallan juma'a ka fitar ai gindin gadina, gindin katanga, gindin zana duk akwai inuwa, da ka iya zama ko da ka iya zama har zuwa ƙarfe 11 kafin nan rana ya kore ka. Mun fahimta ko? To amma me idan aka ce maka a 12 ta yi ko ƙarfe 1, ai rana in ba rumfa kai ba ko gindin bishiya, rana tana da wahalan samu, rana tana da wahalan samu. Mu koma hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas bin Malik, hadisi na 904, yake cewa kunna nubakkiru bil jum'ati wa nastashqilu a qa'ilati. Yake cewa sun kasance suna sallan juma'a, ka gane ko, suna sallan juma'a lokacin da mai rana ta raba tsakiya, lokacin da rana take wato ta goshe ta raba tsakiya, a wannan lokacin suke sallan juma'a. To wannan fasiki, dujjali, zindiki, mahaukaci, shirmemme yanzu shi muku da yi sallah ƙarfe 1, kai ƙarfe 9 zai ku yadda. Duk mutum da yi sallan juma'a ƙarfe 1 baka da juma'a, kayi nafila, dole kuma ka yi azahar, wajibi ne a kanka. Wannan shine gaskiyar magana. Duk mutum da yake dan gaskiya shi ya sani. Mu dai da mu faɗo mu karyata karyanka, baka isa ka cutar da addini ba, sun da wallahi muna nan, baka isa ba wallahi. Jahilin banza, maukaci, mu kawai, malalata, ba ku da aiki sai ɓadda al'umma. Da ka zo ka raya sunnan Dr. Jaki dai, ba ma ba sunnan Annabi ba, dai zo ya raya sunnan Dr. Jaki. Yawa shine gaskiyar magana. Ga malamin ka nan sun ce la ya alamu, yace idatu zuri li annahu la ya alamu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla qabla zawali wala khulafa'ur rashiduna, fadalla zalika alai anhu la yajuzu taqdimuha ala zawali. Ka je ka duba sa Sheikh Abdul Aziz Dinkuci ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Wannan shine hujjar mu na cewa ba a sallan juma'a ƙarfe 9, bai inganta ba, sai dai ka yi me, sai dai ka yi ainihin nafila na abun nan na wanda ake ina mai sunan su nema me ne na ka je da ka hau ina. Nan yawwa. To haka wannan shine gaskiyar magana. Abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yanzu Amerika ta fito kirikiri ma ta shiga yaƙin kirikiri. Da tana yi ta bayan gida, duk da kamar yadda kullum ni nake faɗi, dama Isra'ila jiha ce ta Amerika a Gabas ta Tsakiya, jiha ce daga jihohin Amerika a Gabas ta Tsakiya. To amma yanzu ta fito kirikiri ta shiga yaƙin, to ba ƙaramin fitina ba ne. To amma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan kalbul mawazi. Duk kar ku damu da abin da kuke ji a dukkan kafafen yada labarai, da labaran daɗi da ba na daɗin ba, duka ba abin mai da hankali a kansu ba ne. Propaganda shine abin da ya fi yawa a lokacin yaki. Saboda haka kai dai ka ƙara ƙoƙari da addu'a, ka ƙara taya al'umman musulmi addu'a. Ni ina yawan faɗa, ko yanzu wannan yaƙin ya karantar da duniya darasi mai girma. Kuma ko yanzu in Allah ya yarda, an Allah ya yarda, alama na cewa duniyan ƙarfi ɗaya wanda aka shige shi shekara 40 da wani abu tun daga fashewan Soviet Union ya zama ƙarfi ɗaya ne a duniya, ƙarfin America ita ce mai alhasmu wal hakam, ita ce Take istibdad da duniya gaba ɗaya, to alaman ƙarshen wannan istibdadin na Amerika, alaman ƙarshen shi ya zo. Kuma dama ba wai sai dole sai musulmai ne za su karya shi. Allah subhanahu wataala ai cewa walau la daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, bai ce walau la daf'ullahi almuslimina bil kafirina ko a walau la daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Ko ولولا دفع الله الناس. Saboda haka in wannan wajen, wato kanun at-tadafu, kanun na yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiyaye duniya. Allah yana kiyaye duniya ne a zauna lafiya idan akwai balance. Ban san ya, wato akwai tadafo. In wannan ya ce, wato ba ƙarfi ɗaya ba ne, akwai ƙarfi ko da ko kuwal khairi da kuwal sharri ne, ko yaya kuwal suke, amma dai akwai tadafo, akwai wanda in ya buga akwai wanda zai rama. Ina fatan mun fahimta. To duniya ba ta tafiya sai.